Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. Muna ƙara yabo, muna ƙara godiya ga mahalicinmu Allah mai girma da ɗaukaka, tabaraka wa ta'ala, wanda ya halitta duniya da lahira don mu bauta masa shi kaɗai akan ilimi ba da jahilci ba. Sabila da haka ya aiko ilimin da za mu yi aiki da shi wajen bautarsa, kuma bautar Allah ta haɗe rayuwa gaba ɗaya. Babu wani gurin da bawa zai yi aiki, mutum ko aljani, a ce wannan ba ruwan Ubangiji da wannan aikin. Kowane abu Allah ya sa mar ƙa'ida da doka. Idan mun bi wanda Allah ɗin ya ce bisa ga koyarwar da ya aiko cikin littafinsa ta hannun manzanninsa, waɗanda ya aiko su duniya lokaci bayan lokaci har ya kawo shugabansu gaba ɗaya, wato Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da saƙo na gaba ɗaya wanda Alƙur'ani yake ɗauke da wannan saƙo, ba abin da ba shi da hukumci. Kuma gunda aka ce mu yi kaza, matuƙar mun yi shi muna da imani da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shikenan mun yi bautar Allah, inda abin nan Allah yana son mu yi shi kuma ya yarda da shi. Abin da Allah ya hana mu muka nesance shi, muna da wannan imanin a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu, nan ma bautar Allah muka yi. Saboda haka rayuwarmu gaba ɗaya mu ba mu da asara, mu al'ummar musulmi waɗanda Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Jama'a, muna taya juna murna, muna yi wa junanmu barka barka bisa ga baiwa ta Allah da ya zaɓe mu, ya halitta mu domin bautar tasa, ya samu a jinsin da ya karrama na Bani Adam, ya ɗauki imanin da musuluncin ya bamu da falalarsa ciki ba dabaranmu. Allah muna maka yabo, Allah muna maka godiya. Kuma ya kawo mu lokacin cikamakin annaba, shugaban manzanni, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, muka zama mu al'ummar annabi ne alaihi salatu wassalamu. Allah ya ƙarfafe mu, ya faranta mana rai da wannan nassi na Alƙur'ani cewa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Mana ya al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kun kasance fiyayyar al'umma ukhrijat linnasi, wacce wannan al'umma an fitar da ita domin amfanin mutane duka. Allah ya sada mu da albarkoki da alherai don ba a wane banza. Allah ya bayyana mana yadda aka yi muka samu wannan alherin, sanadin wa'azi ne. Ta'amuruna bil ma'rufi, kuna umarni da abin da aka sani cikin shari'ar Allah, ku yi wa'azi. Watan hauna anil munkari, kuna hana mutane abin da shari'ar Allah ta musanta ta ce ba daidai ba, ta hanyar yin wa'azi. To jama'a, ku duba irin ƙaruwar da Allah ya bamu Ko a yau ɗin nan da Allah ya kawo mu wannan babban birni namu na addini, Jama'are. Allah ya ji kan gwamnan banki, Gwamna Abdulkadir. Wannan mutum ya yi aikin da an zo sai an gani. Kuma kun san dai ba a wani banza, kamar yadda na faɗa ɗazu. Tarbiyyar Musulunci, in dai an yi ta, to sai an girbi alherin tun daga duniya har lahira. Allah ya ƙara wa mai martaba Sarkin Jama'are Muhammadu Wabe lafiya da albarka da alheri. Wannan masarauta tasa, Allah ya ɗaga darajarta. Allah ya ba ku kariya da tsaro. Allah ya sa ya dawo gida lafiya, ya same mu lafiya da mu da shi, muna wa'anda Allah ya wa jin kai da rahama. To kaga da abin da kaga an yi, to Allah ya riga ya yanka man lokaci, sai lokacin ya yi sannan a samu. Gashi shugabanmu na malamai na jihar Bauchi, a Sheikh Sulaimanu Salihu Sulaimanu Ningi, ya ce mana mun wuce shekara 20 rabanmu da zuwa Jama'are wa'azin ƙasa. Gashi yau Allah ya maimaita, da muka zo kuma mun ga farin gani, don akwai malamin sunna rantsatsi da shi da abokanan aikinsa a wannan guri, Mala Yakubu Jama'are. Wanda ya ce to a Jama'are aka haife shi. Mala Yakubu ikon Allah ne, dunkulallen malami ne mai albarka. Sanadin zuwansa ma Jama'are, gwamnan banki ne wanda suka saba da shi a Legas, bakin aiki na addini, ya ga gaskiyarsa da riƙon sunnarsa da aƙidarsa, ya ce duk wani alheri da Allah ya bani ba zan manta gida ba. Ya ɗauko shi ya kawo shi nan bayan ya gina makaranta, gini wanda ya amsa sunansa. Da yake ya yi da sunan Allah, kuma Allah ya ciyar da abin gaba. Yau gashi kwanakin baya na zo a kan buɗe ɓangaren bayar da ilimi tare da tarbiyya, wanda akan ɗauko 'yansu baƙaƙe a faɗa da Turanci a ce NCE. Muka buɗe a nan, wanda gashi har an mata rijista a mataki na ƙasa, ta gaskiya ba ta 'yan tsalle-tsalle ba. Domin gaskiya malumanmu sun gaya mana a nan, da yake aya suka ja, hadisai na Annabi sallallahu alaihi suka karanta mana. Ya jama'ar musulmi ga baki ɗaya mu, mazanmu da mata, yara da manya, samari da 'yan mata, sarakuna da talakawa, duk abin da za mu yi, mu yi gaskiya a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu, banda ƙarya, banda yaudara, banda zaman banza. Mutum ya zo ya ce zai ci abinci ta hanyar cuku-cuku, haram. Allah ka tsare mu daga haramiya. Sadaka jama'ar musulmi, mu riƙe gaskiya. Ubangiji na son masu gaskiya. Allah yana tare da masu gaskiya. Allah ya bayar da bayani na son cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya. Sai mu ce na'am, Allah ka sa da mu cikinsu. Mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, ka raya mu muna masu gaskiya, ka karɓi rayuwarmu muna masu gaskiya, Allah ka sa mu ci gajiyar gaskiya cikin kaburanmu, su zama dausayi daga dausayin aljanna. Ranar tashar kyama Allah ka ɗaga darajojinmu albarkar gaskiya, ka nufa a ba mu littafin shiga aljanna firdaus a hannayenmu na dama, mu da iyayenmu da malumanmu da 'ya'yanmu da matanmu da haulanmu da sauran jama'ar musulmi baki ɗaya. Jama'a, addinin musulunci sai da ɗa'a. Rashin ɗa'a rashin rabo, ɗa'a dace. Allah ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka bayar da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, ku ji tsoron Allah. Ina yi bari na bari, tsarin musulunci kenan. Mara tsoron Allah, kakar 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 ɗinsa wajen sallah ko azumi ko zakka ko aiki haji, rabu da shi. In dai ba tsoron Allah, sallan ma bata shiga ba. Sallan mara tsoron Allah, jama'a, tana da lada? Azumin safa, zakkar safa, aikin hajjin safa. Ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Zaman nan na duniya, duk wanda ka ji ya zo ya ce to shi ya rasa inda zai yi, wayancan sun ce kaza, wayancan sun ce kaza, to shi ina zai bi? To zauna, baka san inda zaka bin ba. Muka ai mun san inda za mu bi, jama'a. Da menene? Ubangijinmu ya ce ga inda za mu bi. Mu tsara dokokin Allah. Ya ce wa kunu ma'as sadiqina, ku kasance tare da masu gaskiya. Jama'a, mu al'ummar musulmi mun san inda za mu bi ko ba mu sani ba? Wa ya nuna mana inda za mu bi? Ina ya ce mu bi? Mu zama tare da su masu gaskiya. To idan mutane 'yan siyasa suka zo suka fito, kowa ya yi kira, makaryaci ya yi kira, mai gaskiya ya yi kira, to ina Allah ya ce mu je? Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku wanda suka yi imani, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah, kar mu yi ƙarya. Dokar Allah ta hana ƙarya. Farko, ƙarya ta farko, laifi na farko mafi taɓarɓarewa, shirka. Jama'a, wanda ya zo ya ɗauko wanda ba Allah ba ya ce shi ma sunansa Allah, a cikin maƙaryata akwai kamarsa. Fir'auna ba Allah ba ne. Wanda ya ce Fir'auna Allah ne, kafiri ne, maƙaryaci ne. Inyas ba Allah ba ne. Wanda ya ce Inyas Allah ne, kafiri ne, maƙaryaci ne. Kar mu zamanto tare da wa'yanda suka yi wa Allah takwara. Allahu wahidun fi zatihi, Allah shi kaɗai yake a zatinsa. Allahu wahidun fi af'alihi, Allah shi kaɗai yake aikinsa, gajiyawa ba ta shafar Allah. Jama'a, akwai wani wanda yake tunanin ran da Allah zai halitta shi sai da ya haɗa kamfani, ya ce wane kamacen, wane kamacen kafin ya yi wane, ko wane kamacen, wane kamacen kafin Allah ya yi sama? Shin talikai gaba ɗaya wa ya yi mu? Allah, Allah ne. Mu mallakar waye? Mallakar Allah ne. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa
الله خالق كل شيء وهو على كل شيء وكيل.
Allahu Allah khaliqu kulli shay'in, shine mahalicin kowane abu. Jama'a, cikin kowane abu akwai annabawa ko babu? To waye mahalicin annabawa? Annabawan gaba ɗaya waye shugabansu? Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ne. Allah ne mahalicin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah ne mahalicin Annabi Ibrahim Khalilullahi. Allah ne mahalicin Annabi Musa. Allah ne mahalicin Annabi Isa. Allah ne mahalicin annabawa manzanni duka.
Wanda ya ce bai yarda da wannan magana ba, ina musuluncinsa? Allahu khaliqu kulli shay'in. Allah shine mahaliccin kowane abu. Ya jama'a, yanzu idan ana karatu yadda ya kamata, anya a tara maza ko mata, sarakuna ko attajirai, wani ya kawo musu hoto ya ce ga wani Allahn sabo, a yarda? An yi haka a Najeriya ko ba a yi ba? Kun ƙi faɗa. Ya jama'ar musulmi, banda tsoro. Jama'a, an samu wayanda dan kafirci suka ɗauki wanda ba Allah ba, suka ce Allahnsu kenan, suka ce ya mafi Allah, ko ba a samu ba? A Ghana ko a Najeriya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muguwar kalma ta munana. Allah ka tsare mu. Saboda haka Allah shi kaɗai ya halitta mu, dukanmu mallakar Allah ne, da mutane da mala'iku da aljanu da sammai da ƙasai da abin da yake tsakaninsu. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mahaliccin kowane abu, kuma game da kowane abu Allah shine mai kare mu, shine wakilinmu. So da haka jama'a, Allah ya ce mu bi dokokinsa a zamanmu na duniyan nan, wanda shi zai ɗore har lahira. Wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Wayansu sun zo sun dame ni, ina fama da 'yan talgaɗan da na yi kwanakin baya, wanda Allah ya warkar da ni ras. Yawa, ya ka ce wai to, wai ƙasarmu wai ta dagula, ta dagula, 'yan siyasa na hauragiya, wayansu su can haka a guje ridididididi can, wayansu su can haka, wayansu su wai to wai ya za a yi? Na ce wa kake tambaya wa ya za a yi? Sai dai ka ce ya za ka yi, amma ni na san yadda zan yi ai. Jama'a, ina Allah ya ce mu yi? Karanta mana aya.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Ya jama'ar musulmi, ya ahli sunna, wannan aya da Alaramma Malam Baffa ya karanta a ina take? Littafin wa? Zancen wa? Alladhi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Allah ya kira bayinsa masu imani, ya ce mu tsare dokokin Allah, mu yi tauhidi, kar mu yi shirka, mu yi gaskiya, kada mu yi ƙarya, mu riƙe amana, kar mu ci amana, mu zama masu tausayi, kar mu rasa tausayi, mu zamanto masu tafiya cikin haɗin kai dan Allah, kar mu tarwatse. Duk wannan bin dokokin Allah ne. Mu riƙe matanmu na aure da amana, bin dokar Allah ne wannan. Mu zaɓi abokai wanda za mu haɗu tare da su mu yi wa Allah bauta cikinmu, kar mu haɗa kai da mushrikai, kar mu haɗa kai da munafukai, kar mu haɗa kai da 'yan taltalbatete, 'yan tsalle-tsalle marasa matsaya. A san inda kake a tsaye, ina ya kamata, ina ya wajaba in an zuwa tare da mu ma'asadiƙi na tare da masu gaskiya. Yanzu na ambaci gwamnan banki, gwamna Abdulkadir, ko ba gashi gaba ɗaya muna cewa Allah ya ji kansa ba? To ina inyamuran nan ta kwanakin baya da ta sace trillions a banki, ita ma a mata addu'ar? Wanda shi lokacin riƙawarsa ya tuna da gida, ya riƙe tauhidi, ya yi makaranta, Allah ya sa mata albarka, ya bar duniya ana karanta Alƙur'ani da hadisi, yana daidai da mai sace kuɗin ƙasan dan a yi Biyafara?
To dan Allah, yanzu idan aka ce mu zo ga wata tawaga tawaga ta suwana ta yi can, ta suwana ta yi can, anya ba inda za mu duba mu bi? Ba masu gaskiya cikinsu duk gaba ɗaya, ba mai gaskiya.
قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون.
Ta jama'ar musulmi, ya ku 'yan siyasa, an kaɗa muku gangar neman mulki, kowa na taka rawa yana kaɗa aka yau. To ni duk wanda yake son ƙuri'ata, to ya yi gaskiya, don Ubangiji na Allah ya ce mu tsare dokokin Allah, mu kasance tare da masu gaskiya. Ni ɗaya ne da wannan ko har masu saurare na kusa ko nesa? Duk jama'ar musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya. Jama'a, Boko Haram sun kashe mutum nawa a Borno? Mutum nawa a Bauchi? Mutum nawa a Filato? Mutum nawa a masallacin Juma'ar Ƙofar Sarkin Kano? Mutum nawa a masallacin 'Yan Taya? Abinda suka yi gaskiya ko zalunci ko ƙarya? Yanzu da Allah, yanzu ka ɗauko jan ka ce ga su jan can, ga gwamnan Taraba can wanda ya ce ka a yi kiwo, ka ce ga rukuninsu. Yanzu dan Allah ni ban san inda zan bu ba. Leƙa gu in ga jan a gurin in shiga, Allah ya kiyaye. Jama'a, ni kun ji matsayata. Duk wanda na san wane makaryaci ne, wane jinin musulmi bai dame shi ba, wane bai damu da a kashe musulmi a masallaci ba, wane bai damu da a sace dukiyar Najeriya wacce aka ɗauko aka gutsuro ƙwaya ɗaya aka ce in an so a ba 'yan Najeriya miliyan 10 10 za ta isa. Ko ba a yi haka ba? To lokacin da aka sace ta, daga Ghana aka sace ko daga Najeriya? A Afirka mu 'yan Ghana ne ko 'yan Najeriya? A cikin duniya mu 'yan Afirka ne ko 'yan Australia? 'Yan Afirka ne. To a sace mana tiriliyon kaza, an mana gaskiya? An mana amana? An mana cika alkawari? Yanzu aka zo aka ce to gashi an gutsuro an dawo, kowa ya cika fom, za a sako mar miliyan 5 5 ko 10 10. Wayansu suka ce sunansu 'yan majalisa kaza, su ba su yadda ba. To in aka yi haka, a ganin ka ni wanda ya kwato ya ce a raba wa talakawan ƙasa, da wanda ya sace, da wanda ya ce ka a raba, anya ba za a samu wanda mu za mu zaɓa ba? Wanda ya ce ka a ba talakawan za a zaɓa ko wanda ya ce a basu? To mu je mu nemi sunayensu. Jama'a, ya yi ko bai yi ba? An fahimta ko ba a fahimta ba? Jama'a, tsakani da Allah, an yi lokacin da yake fa a Najeriya nan, lokacin mulkin wane da wane, wallahi soja na tsoron soja. In wani sojan ya wuce gaba, sai wani sojan ya harbe shi. An yi a Najeriya ko ba a yi ba? Idan Allah ya ƙwace mulkin wa'annan, sai mu duba rashin kuɗi ne yasa suka faɗi? A suna da kuɗi. A lokacin da suka faɗi ba su da gwamnati ne ko suna da gwamnati? To da muka rasa yadda za mu yi da su, sun mana ƙofar rago, suna farfaganda. Ni na tuna ranar da na yi wa'azi, na ce ya jama'a, mutanen nan sun mana ƙofar rago, sun ce zaɓen ma wai ba za a yi ba, wai ana Boko Haram, kuma su suka kawo Boko Haram. Sun ce sai an ɗaga Sati 6. Na ce, kun gani, ku zo ga dabara, ku taho, ku taho, ku taho ga dabara. A ce wace ce dabara? Na ce mu roƙi Allah. Mu ajiya Allah ne, mu shi kawo mu duniyan nan, mu mallakar Ubangijinmu Allah ne, mu musulmi ne, mu mun san daraja addu'a, mu musulmi ne ahli sunna, mu ba 'yan tsalle-tsalle ba ne, ba masu kan addu'a. Na ce mu roƙi Allah, Ubangiji ka mana gata. Muka ce Allah ka ruguza su, Allah ka ƙwace mulkin nasu, Allah ka zaɓa mana mai albarka. Ina tsamman mun yi haka, mun yi ko ba mu yi ba? To ni a gurina Allah ya amsa, don yau dai ba Jonathan ne shugaban Najeriya ba. Sanda muka yi addu'ar kwa shi ne muka ce Allah ya cire shi. Da ya faɗi, ba mu sami 'yan uwansa da suke ce musu kafircinsa da kisan musulminsa ya fi musu musulmi ahalin sunna, mun samu wanda ya faɗa ko ba mu samu ba? Muka ja bata muna addu'a, ya ce shi ma zai yi. Suka ce a yanka baƙinsa, a ci farfesun ɗan adam, a yi luwaɗi, za su yi roƙo. Mu muka ce mu Allah ya ce wa ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Mu mu kaɗaita Ubangiji wato da ibada a zuciyarmu da bakinmu da aikinmu, mu roƙi Allah, mu ce Allah ka ƙwace mu, Allah ka ba mu nagari. Sai Allah ya rushe gwamnatinsu. Tsakanin kyakkyawan zato da mummuna, wanne za mu wa kanmu? To idan Allah ya ɗauko mutum, ai ba mu gaya wa Allah sunan wanda zai ba mu ba, mun ce Allah ba mu mai kyau. To kowa muka gani mu a gurinmu shine mene? Mai kyau. Mun yi kyakkyawar fasara kenan. To sai mai kyan namu sai zo ya ce jama'a ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, an tafka sata, an rushe ƙasa. Ya ce baƙin ciki sai da ya sa shi yana janar na soja, sai da ya kuka da hawayensa. An yi a Najeriya ko ba yi ba? Aka ce ai na zazzaɓi, sun zo sun fesa masa kaza kaza kaza. Muka ce wannan kuma mu muna da hanyar bi. Allah ka rayar mana da shi, Allah ka kuɓutar da rayuwarsa, Allah ka dawo da shi. Wannan mamin yi ya dawo ko bai dawo ba? Shin Allah na ansa addu'a mu ko da mai shakka? To idan ko mun gane haka, wai ya za a ce wai mun rasa inda za mu yi? Wai yake ce wai an rasa inda za a yi? Ni dai ban rasa inda zan yi ba. Ya Ubangiji mahalicinmu mai cikakken iko, ya madogaran masu imani, ya abin bauta mu da gaskiya, Allah kai ka halitta mu, ba mu da Ubangiji sai kai. Allah kai ne abin bautawa mu da gaskiya. Allah kai ka aiko da Alƙur'ani, littafin Allah, zancen Allah, wanda barna ba ta shigowa cikin Alƙur'ani gabansa da bayansa. Ya Ubangiji, an mana ƙofar rago, ana buga wa jama'ar mu ƙwaƙwalwa, ana kashe mana jama'a a Zamfara haka siddan. Allah ka tsayar da fitinar kisan al'ummar mu a Zamfara, Allah ka tsayar. Allah ka taimake mu, ka tausaya mana. Ambaliyar ruwan da aka yi a Katsina, Allah kada ka maimaita mana. Wayanda ka karɓi rayuwarsu ta wannan hanya masu imani, Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ka ƙarfafi Katsinawa, ka ƙarfafi Zamfarawa. Allah ka ƙarfafi gwamnan Sokoto. Wannan hari da ake kaiwa ana kashe mana jama'a, Allah ka mana gata. Allah mun gode maka, ka ƙara kare mana jihar Borno. Allah ka ƙara kare mana jihar Yobe. Allah ka ƙara kare mana jihar Filato. Allah ka ƙara kare mana jihar Nasarawa. Allah ka ƙara kare mana jihar Adamawa. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah mun ga alheri ganin idanmu, muna maka godiya. Jama'a, wa ke saukar da ruwan sama?
Wa ke tsirar da tsirrai? Wa ke ba da abinci? Jama'a 'yan Najeriya, Allah na mana ruwan sama ko da mai musu. Allah ya ba mu yabanya a ƙasar mu ko da mai musu. Bana ma ana cin shinkafar roba ko ta ƙasarmu. Ya mana daɗi ko akwai wanda bai wa daɗi ba? Allah mun gode maka. Ubangiji ka kare Najeriya. Allah ka kare maka. 'Yan siyasar mu masu kyan halin ciki, Ubangiji ka keɓo mana su. Da ni na tabbatar akwai mutanen kirki a cikinsu. Shaidan ba kyau. Allah ka kiyaye mu daga shaidan. Anya musulmi ɗan Najeriya a ce ya manta an kashe musulmi a masallacin Juma'ar Ƙofar Sarkin Kano, mutum ya ce a wannan ya wuce, ya ce ba komai a gurinsa, zai iya cewa a gurin Allah ma ba komai? Yanzu mutum ya zo muna karatun Alƙur'ani, a jefa mana bom a masallacin 'yan taya, ka zo ka tunkare ni ka ce ga inda su jan suka tafi, wai shikenan, wai a bi su. To in ka ce za ka bi su, to kai daban ni daban. Ni dai ba zan bi su ba. In Allah ya yarda ba zan bi duk mutumin da ya shiga cikin masu rushe Najeriya. Allah ka rushe shi. Masu raban ciki, Allah ka dawo da su. Dan ni na san akwai mutanen kirki da ake musu farfaganda. Wani ma baya nan yana rubuta sunansa, ya yi can haka, ya yi can haka. To inda rabo ba za ka iya kama su ba, in ba rabo kuma to ya za mu yi da su? Jama'a, nawa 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 muka baku muka taru a Jama'are? Wa ya taro mu? To su ma su tara mun, za su iya tara mu. Wa ya tattaro mu? To wallahi Allah ne gatan mu. Allah ka kawo tsafta a siyasar Najeriya. Allah muna roƙonka, wannan kashe-kashe da Turawa suka kitsa shi ake yi a Zamfara, ake yi a jihar Kaduna wajen Birnin Gwari, wai an gano wai akwai ma'adanai, shine za a kakkashe Zamfarawa, Turawa su kamfani. Kada Allah ka nufa, ka taimake mu ya Allah, ba mu da ƙarfi. Sun zo wai sai wai za su yi wata ƙasa ta shafi Adamawa, ta shafi Borno, wai sun ga akwai ma'adanai da sauransu. Ubangiji kada ka ba su iko. Wanda duk yake kulle-kulle a kashe mana jama'a a Najeriya dan Yahudi ya zo ya kama ƙasa, Allah ka tausaya mana. Allah kar ka yarda su mana illa. Jama'a, yanzu a wannan gurin waye sai ce min nan gurin ba 'yan siyasa? In ya faɗa ni ba zan yadda ba. Kuma ni a guri na duk ɗan siyasan da ya zo nan mai kyau ne, namu ne, amma fa kyakkyawan zato, ko na san zuciya ne. To 'yan siyasa, don Allah ku je mu ji aikin da kuke a majalisa. Ku haɗa kanku akan imani, akan musulunci, akan zaman Najeriya lafiya, akan gina ƙasar Najeriya. Ku yaƙi sata, ku yaƙi zamba, ku yaƙi shirka. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba bokan da zai baku mulki, ba bokan da zai baku dukiya, ba bokan da zai baku tsawon rai. Wallahi tallahi, ko jinjiri ko jinjira ko gwarzo ko gwarzuwa, duk wanda kuka kashe za a tambaye ku jininsa a lahira. Wallahi tallahi, kisan mutane ba shine mulki ba. Yanzu gwamnan Taraba nan da ya kama Tibabe ya kakkashe, ya sa Tibi ya kashe Tibi. Benue ko? Yawa, Benue. To ina na ce da a Taraba, ku yafe ni. Benue ba kama shi ya sa Tibi na kashe Tibi ba? To Tibin nan da Tibi ya kashe Tibi ya taimaka wa Tibabe kenan. To idan wannan Allah ya raba shi da ƙasar Tibi, me matsalar Tibi? Eh, yanzu mu idan Allah ya raba mu da su jan a Filato, me matsalar mu? Mutumin da yana wucewa yana ganin gidajenku, kuna noma, kuna kiwo, kuna sana'a, yana ce nan kawai ya sa a rushe ya yi can haka, Allah ya rusa shi.
Allah ya zaunar da Najeriya lafiya. Allah ya ɗaga darajojinmu a kan gaskiya da imani da musulunci. Kun san ɗazu na gaya muku kwanakin baya na targaɗe ko? In ci gaba da tsayawa ko kuma sauraron man Sa'idu Hassan ya zo ya zazzaga mana karatun. Mun san hanyar bi ko ba mu sani ba? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, maimaita.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Allah ne kira masu imani, Allah ka sa da mu cikinsu. Ya ayyuhal ladina amanu, ya wanda suka bayar da gaskiya, ittaqullaha, ku tsare dokokin Allah. Zaman nan na duniya har zuwa aljanna, wa kunu ma'as sadiqin, ku kasance tare da masu gaskiya. Allah ka sa mu kasance tare da masu gaskiya a duniya da lahira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.